Daga Garwa, wato Jamhuriyar Kamaru, shi ne zai zo insha Allah don ci gaba da mana wa'azi. Ba kafin malam ya taso, za mu kira Allah Abubakar Adam Abubakar da Kagwala ya karanta mana wasu daga cikin ayoyi na Alƙur'ani mai girma kafin isowar malam.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل للمؤمنين يغضوا من أبصارهم ويحفظوا فروجهم، ذلك أزكى لهم، إن الله خبير بما يصنعون. وقل للمؤمنات يغضضن من أبصارهن ويحفظن فروجهن ولا يبدين زينتهن إلا ما ظهر منها، وليضربن بخمرهن على جيوبهن، ولا يبدين زينتهن إلا لبعولتهن أو آبائهن أو آباء بعولتهن أو أبنائهن أو أبناء بعولتهن أو إخوانهن أو بني إخوانهن أو بني أخواتهن أو نسائهن أو ما ملكت أيمانهن أو التابعين غير أولي الإربة من الرجال أو الطفل الذين لم يظهروا على عورات النساء، ولا يضربن بأرجلهن ليعلم ما يخفين من زينتهن. وتوبوا إلى الله جميعا أيها المؤمنون لعلكم تفلحون. صدق الله العظيم.
Sawa za ka yi ai. Shi da sa.
نعم، بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم من أرادنا بسوء فاشغله في نفسه حتى ينسانا يا ذا الجلال والإكرام. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Godiya tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya hore mana halartar wannan fili mai albarka a wannan gari mai albarka, wanda farkon zuwa na kenan wannan garin. Kuma mun zo ne saboda me? Saboda mu ɗaukaka kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kuma kamar da sauran 'yan uwa suka faɗi, mafi yawancinmu mun zo mu gani ne, mu koya, mu je mu koyar. Don kowanne mutane da akwai yanayinsu. To ko da yake maganganu na ba za su yi nisa ba, don saboda malam ba ni da lafiya, amma dole ne kawo ni. Yanzu ma tuntuni kaga shi ɗan ƙwayoyi nake sha. To zan magana ne kaɗan akan maganan tauhidi, wanda a Sheikh Ismail Idris, Allah ya ji kansa, Allah ya rahamshe shi, kafa wannan ƙungiya saboda ita. Shine la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Shine kaɗaita Allah da bauta, kuma da kaɗaita Annabi sallallahu alaihi wasallam da manzanci ko kuma biyayya. To shi Annabi sallallahu alaihi wasallam da Allah ya aiko shi, na farko dai shi kaɗai ne ya fara kiran mutanensa kan la ilaha illallah. Qulu la ilaha illallah tuflihu. Ku ce la ilaha illallah, ku rabauta duniya da lahira. Ba sallah, ba azumi, ba zakka, ba komai. Ana so a tsarkake zukatansu, tauhidi ya zauna. Wanda duk abin da za ka yi idan baka da tauhidi, wallahi zai tafi haba'an mansura. Kada a yi mamaki cewa tsawon lokaci an ɗauki karatu ana yi tare da malamai, amma wasu daga cikinmu kuma sai ga sun karkace, wanda kuma wannan al'adan addini kenan, ko kuma sunna Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya fara kiran mutane a Makka, ya kaɗaita ina kiran su kaɗan kaɗan. Allah maɗaukakin sarki na fahimtar da wa'yansu makaskanta daga cikinsu, amma masu dukiyar da masu daraja suka kibinsa. To da Allah maɗaukakin sarki ya ga daman addinin musuluncin ya yi gaba, sai ya hore masa baffansa, baban Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Gashi bai musulunta ba, amma sai Allah ya hore Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda matsayi da yake da shi a gurin Qurayshawa ya kare Annabi sallallahu alaihi wasallam. Baffa nashi alaman mutuwa ya bayyana gare shi, wato baban Sayyidina Ali radiyallahu ta'ala anhu. Aka zo ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, aka ce ga fa halin da baffan ka yake ciki. Da ya je tar da shi, zai zauna a kusa da shi, akwai wasu abokanansa guda biyu wanda sunansu bai zo mini ba yanzu. Akwai guri a kusa da baffansa, Annabi zai zauna gurin, sai shi ya maza ya je zauna gurin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya baffa, ya am, qul la ilaha illallah uhajju laka biha inda Allah. Ka furta kalman babu abin bauta da gaskiya sai Allah, zan kafa hujja a gurin Allah ranar tashin alkiyama cewa na ji ka faɗi la ilaha illallah. Faɗi la ilaha illallah kuma ba da baki ba, ka ambace shi tun daga cikin zuciyanka, bakin kai fursa. To wayannan kafirai guda biyu sai suka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam, yanzu ka ga alamar mutuwa, zaka bi maganar yara ne? Sai sake maimaitawa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi maimaita masa, ka ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Sai suka sake ce masa, ka ga alamar mutuwa, yanzu zaka bi maganar yara? Sai ce Annabi sallallahu alaihi wasallam shi na kan addinin iyaye da kakanni, ya san abin da Muhammad sallallahu alaihi wasallam ke faɗi gaskiya ne, amma ba zai bi shi ba. Kada ya yi mutu a zarge shi akan ya bi yara, ya bar addinin sa kakanni, kaka da kakanni. Saboda haka ba abin mamaki ba ne kaga mutum ɗan musulmi, jikan musulmi, ka same shi baya cikin sunna. Ba abin mamaki, don Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi baffansa don kada ya mutu a kafirci, amma Allah bai bashi ba. Da ya mutu, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bakin cikin cewa baffansa ya rasu bai karɓi kalmar la ilaha illallah ba. Sai Allah madaukakin sarki ke cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha.
إنك لا تهدي من أحببت ولكن الله يهدي من يشاء وهو أعلم بالمهتدين.
Jazakallahu khairan. Wannan aya sai Allah ya saukar Annabi sallallahu alaihi wasallam yana bakin cikin baffansa, wan mahaifinsa ya mutu bai furta la ilaha illallah ba. Sai Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah yahdi man yasha. Gaban ayan, wa huwa a'lamu bil muhtadin. Innaka ya Muhammad, kai fa Muhammadu baka isa ka shiryar da wanda kake so ba, Allah ke shiryar da wanda ya ga dama. Wallahu alamu bil muhtadin. Allah madaukakin sarki shine san wane ne ya cancanta a shiryar da shi ya tsaya kan tabarkin musulunci. Annabi sallallahu alaihi wasallam wannan ayan sai yana tuna cewa ya za a yi baffansa, ina ne baffansa gafara. Allah madaukakin sarki ce haka ba nuna ba zai yi ba. Ma kana lil nabiyyi wal ladzina amanu.
ما كان للنبي والذين آمنوا أن يستغفروا للمشركين ولو كانوا أولي القربى من بعد ما تبين لهم أنهم أصحاب الجحيم.
Wallahi wannan aya yana bani tsoro bayan Allah. Allah ya zargi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam saboda me? Don baffansa ya mutu bai furta la ilaha illallah ba, kuma yana neman Allah ya gafarta masa. Allah ce ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulul qurba min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bai dace wa mumuni da kuma annabi ba. Ma kana lin nabi wallazina amanu an yastaghfiru lil mushrikina, su nema wa mushrikai gafaran Ubangiji. Sun mutu ba su ce la ilaha illallah ba, bai taɓa furtawa ba, kuma ya mutu kuma annabi na bukatan Allah ya gafarta masa. Allah ya ce wannan bai gafarta, bai cancanta ba. An yastaghfiru lil mushrikina walau kanu ulul qurba, ko da mafi kusanci ne gare su, wan mahaifinsa ba babansa ba ne, amma da bai baya Min ba'di ma tabayyana lahum annahum ashabul jahim. Bayan ya bayyana ga Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa wannan mutumin dan wuta ne. Babban Annabi sallallahu alaihi wasallam, abincinsa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ci ya girma, kuma kariyansa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya samu a cikin Makka. Ina kira zuwa ga Allah, kafirai ba su taɓa shi ba sai lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar wannan gari. Mahaifinsa ya mutu, ya bar, aka kore shi a nan a cikin Madina. Saboda haka idan ka ga ina ji malam yana magana akan dewa sun bar wannan tafarkin, wallahi ba mutum ne ke shiryar da kansa ba, Allah ke shiryar da shi. Amma idan Allah ya nuna maka ga abin da ake kira da shiriya, kai sakaci, lokaci ya ƙure ma, ranka ya fita daga jikinka, baka bautawa Allah ba, wallahi ka rinka kuka kenan wanda bai da adadi. Addinin musulunci addinin kaɗai ta Allah da bauta ne, addini na kai da ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, manzanci, al-ikhlas wal mutaba'a. In kai mutumin kirki ne, kai musulmi ne, wanda bai san in ya kwanta gobe zai fita da tashi da rai ba, to yi ƙoƙari ya komo kan hanyar addinin musulunci. Wallahi bai kamata a ce mu mun taso da kamar mun zo muna cewa yan uwa ku yi ƙoƙari ku taimaka wa sunna ba. Wayannan duk hujjoji ne akan mu, wallahi hujjojin Allah ne akan mu. Muna tare da su a ƙasan mu, muna tare da su a unguwan mu, muna tare da su a garin mu. Shugabanninmu ba su hana mu ba, su ma ba su hana mu ba, amma ba mu da lokacin da za mu yi karatu ko muna sallah. Kuma Allah madauki Annabi sallallahu alaihi wasallam wala yaf'alu fi'lan hatta ya'lamu hukman Allah fihi. Kada ka aikata kowane irin aiki ne sai ka san hukuncin Allah kai. Tsakaninmu da Allah muna sallah, muna azumi, mutum nawa ne suka san farillun sallah? Mutum ne daga cikin mu nawa ne suka san farillun alwala? Mutum ne suka san abin da zai bata alwala? Mutum nawa ne suka san a cikin su? Mutum nawa ne suka san hukunce hukuncen azumi suke bautawa Allah madaukakin sarki da shi? Ba she ka amsa ba, ka ba wa kanka amsa. In baka sani ba ka tashi tun daga yau ka bincika. Mutum nawa ne yake sallah bai taɓa yin kabli da badi ba shi don ya iya sallah? Mutum nawa ne? In ka gashi yayi kabli ko badi to yayi bayan liman ne. Ku faɗakar da kanku, duk wanda bai san sallah ba to wannan sai ya kuka kukan da ba zai bai da ƙarshe. Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi sallah, rabkanuwa ta kama shi cikin sallah, ya gyara sallan. In ka je ka duba Zadul Ma'ad zaka samu so 6 ko so 5 Annabi sallallahu alaihi wasallam rabkanuwa cikin sallah ina gyarawa. Sannan kai don ka iya sallah tun da kake baka taɓa yin kabli da ba'adi ba. Ai ayan tambaya ne wannan bayan Allah. Dole ne, dole in dai baka san kabli da ba'adi na kanka wato yana kama kana ketarewa ne. Kuma akwai abin da zaka yi shi cikin sallah, sallan ka ta rushe. Akwai abin da zaka yi cikin sallah ya rage ladan. Wani sahabi zai tsaya sallah gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam fa, kullum yana sallah bayan Annabi sallallahu alaihi wasallam. A ranar nan sai ya zo ya samu an yi sallah, ya zo ya shiga masallaci, Annabi na kallonsa, ya tada iqama, ya yi sallah tsaf, ya je gaida Annabi. Annabi sallallahu alaihi wasallam amsa masa gaisuwan sai ce, koma kai sallah ba kai sallah ba. Ya sake komawa, don sun san Annabi sallallahu alaihi wasallam la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyu yuha, baya furta sun zuciyarsa. An kaga ya furta baki to wahayi ne Allah ya saukar zuwa gare shi. Ya koma ya je ya sake sallansa, ya sake dawowa ya gaida Annabi sallallahu alaihi wasallam. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce da shi, koma kai sallah ba kai sallah ba. Wani ruwa ya nuna su uku, wani ruwa ya nuna su biyu. Da ya je irin wannan sallah ya dawo, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, koma kai sallah ba kai sallah ba. Me yayi? Annabi ya ce bai sallah ba. A shar'ance ba kai sallah ba, domin sallan ba nutsuwa cikin sa, ba daidaituwa cikin sa. Sallan dai ga ta nan kotun kuciya ne kawai. Yace ya Rasulullah, na rantse da wanda ya aiko ka duniya saboda gaskiya, ban san wani irin sallah ba, koya mini. Kai ko kana sallah baka taba zama ka koya ba. Dole ne daga malaman namu da almajiran da 'yan agaji da masu sauraro da matanmu, dole ne a yi karatu in ana so addinin musulunci ya tsaya daidai. Ko musulmi shine wanda ke tsaye da sallah. Allah madaukakin sarki bai taba ce kai sallah ba, sai ce ma me? Waqimu
وأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واركعوا مع الراكعين.
Ku ne da gurin wa warka'u ma'ar raki'in, ku yi wa atu zakata, ku bi da zakka. Don duk inda Allah ya kama ganin tsaye da sallah zai kama ganin zakka. Mutum nawa ne suke sallah ba su fidda zakka? Kai aikin banza.
Don Allah ya ce in dai kana so kai bauta masa kam, to ka fidda, kai tsaye da sallah kuma ka fidda zakka. Warka'u ma'ar raki'ina, ku yi sallah tare da masu yin sallah. Bi ma'ana ku shiga jam'i ku yi sallah. Wani ya kasaita yayi kuɗi, shi ya fi ƙarfin ya zo ya sallah, kullum a ɗakin sa yake sallah. Don Allah ba shi duniya da kuma sarauta. To kansa yake wannan. Mu sani yan uwa, farkon abin da Allah madaukakin sarki zai sa a tambaye mutum cikin kabarinsa, in aka tambaye shi tauhidi ne, man rabbuk, za a tambaye ni, za a tambaye ka. Mala'ika na jira, ko ba wanda ya san lokacin da zai mutu. Man rabbuk, Allah zai ce wane ne mahalicinka, wa ka kadaita da bauta a rayuwanka. Littafi min ya ce sifatu salatin nabi ala tanam, sifatu salatin nabi min at-takbiri ila at-taslimi ka annaka taraha. Sifan sallan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam tun daga kabbara Allahu akbar har lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce assalamu alaikum, ka annaka taraha, kaman kana ganin annabi yana sallah. Malamai sun rubuta wannan don kada Allah ya kama su sun ɓoye gaskiya ne dai. Ko malamai na bin mu gari gari, ƙauye ƙauye, sako sako su karanta da umurtarsa shine ikaratu.
اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق، اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Masha Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam farko abin da aka fara saukar masa kenan, ikra, yi karatu. A lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam na shiga cikin kogon Hira, ina tunani, ina daga kan tudu yana ganin irin hargowa da shashanci da ake a cikin Makka, yana gani, ina ce wa'annan abubuwa, iska da rana da wata, wa'annan su riƙa zuwa hakan na akan banza kan akwai dai abin da ya halicce su. Allah ya kare shi ba zai bauta gunki ba. Ina cikin wa'annan tunanin ya karɓi abin guzurinsa a gurin matarsa Hadija radiyallahu ta'ala anha, ya je zauna cikin wannan kogon, shi abincin ya ƙare ya sake dawowa. Wata rana sai mala'ika Jibril ya bayyana gare shi, baya sama baya ƙasa, ya ce ikra, yi karatu. Ya ce ma ana bi ƙare. Annabi ya cika da tsoro, sai kama Annabi sallallahu alaihi wasallam hatsi, sai sake shi, ya ce da shi ikra, yi karatu. Ya ce ma ana bi ƙare, ban iya karatu ba. Ya sake kama Annabi sallallahu alaihi wasallam matse shi, ya ji kamar ransa zai fita. Aka wahalar da shi sai aka sake shi, mala'ika sake shi, sai iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min alaq, iqra wa rabbukal akram allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Wannan ayoyi guda biyar Allah ya saukar wa Annabi sallallahu alaihi wasallam. Kamun Allah ya ce yi sallah dai, sai da ya ce yi karatu. Bi ma'ana duk wani wanda yake sallah bai yi karatu ba, bai san sallah ba, ba sallah yake ba, ina dungure ne. Kai wa kanka fada, ka koma ga malami. Wallahi malam, in kana so ka gyara sallanka, takaitacciyar littafi za ka karanta, shine mai babban littafi ne, shine ladari. Za ka yi sanin farillun sallah da sunnoninsu da kuma abubuwan da Allah aka haramta da kuma abubuwan da aka halatta. Za ka san kabla da bada. Za ka yi limanci a lokacin, za ka yi limanci. Amma a yau kowa aka ce liman sai ga mutum ya tsaya kawai. Idan kabli ya kama su bai sani ba, idan ba da ya kama su bai sani ba. Wallahi ka je ka tsaya ka bata mutane sallah, Allah na jiranka. Allah ya ce da shi iqra, iqratu tukuna. Iqra bismi rabbikal ladhi khalaq. Kai karatu da sunan mahaliccinka wanda ya halicci abin da ka sani da abin da baka sani ba duka. Iqra, kai karatu. Wa rabbukal akram, mahaliccinka mai karamci ne. Kaman sa allazi allama bil qalam, Ubangijinka wanda ya sanar da mutum abin da bai sani ba da alƙalami. Ashe idan kana so she ka riƙe alƙalami, shi kuma Allah ya baka abin da kake so. Allazi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. Allah ya sanar da dan adam abin da bai sani ba. Allah ya ce ka yi karatu, ka riƙe, ka je makaranta, ka girmama wayannan malaman. Su ne magadan annabawa, su ne taurarin Allah a nan doron ƙasa. Ka fidda girman kai, ka je ka zauna a ƙarƙashin su, ka samu guzurin lahiranka. In ka je gurinsu, to Allah Maɗaukakin sarki ya ɗauki alƙawari, allamal insana ma lam ya'lam. Allah zai san da kowane ne daga cikinmu idan ya fidda girman kai je gurin malami, zai san abin da zai fidda shi a ranar tashin alkiyama. Saboda haka bayan Allah, kamar da na gaya muku, bana jin daɗi a jikina, amma dole ne in tashin faɗi wani abu don umarnin malam. Jazakumullahu khairan. Amma idan gobe kuma da In abin ya sauƙi zan iya magana kai. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam. Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. Ta alhamdulillah, mun saurari Sheikh Bako daga Garwa, Jamhuriyar Kamaru, da ya gabatar mana da wa'azi wanda yake mai tasiri. Allah madaukin sarki ya saka da alkhairi. To insha Allahu wanda zai biyo baya kuma.